Shine annabi. Jiya nan nake gaya muku cewa akwai saurayi irinku ya shirya maulidi a gidan duniya. Da ya shirya maulidi, mahaifiyarsa ta rasu, tana yi irin aikin saƙa ɗin nan, sai ta bar kuɗi. Da ta mutu shikenan sai ya gaji kuɗin. To yana ɗan kakkashewa, yana kashewa, yana kashewa. Wata rana ya zo shirya, sai ga ana maulidi kamar wannan, sai ya je ɗan zauna, aka masa shinkafa da alale da zobo da jinja ya sha. Da ya koma gida ya kwanta bacci, sai ya mafarki alkiyama ta yi, an yi tashin alkiyama. Duk waɗanda ya gani wurin maulidi sai ga annabi ya tara su sallallahu alaihi wasallam, an haɗa su da wani mala'ika ana raban gidaje, kai ga naka, kai ma ga naka, kai ma ga naka. An ba shi gidansa, ya je zai shiga, yana ɗaga kai sai hango wani bene fari ya sha gilasai, ga mata sun leƙo saboda kyau, haɓar su ana gani. Sai ya fasa shiga, sai tafi zai je shiga wancan. Sai ya ga mala'iku, kai yaya? Shi shiga zan yi. Ka san mutum ce wani shiga za ka yi, ba ga gidan da aka baka da ce wallahi ba na son wannan, wannan da ke so. Aka ce amma kai din na akwai ƙarfin hali, baka san wancan din da aka baka ma ai ba aikin ka ba ne, maulidi ne da ka je ka kwana jiya, shi ne ake rabon gidaje a aljanna ga wanda suka kwana. Wannan na wanda ya shirya maulidin da kuɗin shi ne. Sai ya farka, sai ce madalla, na ga inda zan kashe gado na duka. Ka ji ko? To shi kenan, sai ya shirya maulidi, ya shirya maulidi, ya gayyaci mutane, ya gayyato mutane, aka zo, ya dafa abinci, ya yanka akuya da kaji, aka yi walima sosai na soyayya, aka yi karatun alkur'ani, aka yi zikiri, aka yi yabo. Bayan an tashi, ya gaji, ya koma gida ya kwanta bacci. Kawai sai ga mahaifiyar shi tana haske, ta sa wani irin kaya na alfarma, tana murna da ta gan shi, tana Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ta rungume shi. Sai ce baba, ya na ga kin yi haske, alhali a duniya hasken ki ba haka yake ba, kin yi kyau, kin yi haske, ga wani kaya kamar wata sarauniya, kina kamshi mai daɗi. Ta ce bari dai ɗan nan, ai maulidin da ka yi a duniya, ina kabari na annabi ya sa aka ɗauko ni. Ya ce ɗanki ya girmama mu a duniya, mu ma za mu girmama ki a nan, kafin ya zo in haɗa ki da ke da shi ku ga abin da zan muku. Shi yasa ko kar ka taɓa damuwa ka ji ana wani maganar maulidi ba kyau, ka ce na'am. Idan kana so ka.